Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko kaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ilahul awwalin wal akhirin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-amin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, daga nan studio na Wisal Hausa TV ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka, wato shirin Annabin Rahama. Idan yan uwa masu kallon mu ba su manta ba, muna nan muna bibe da rayuwar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, muna leƙawa saƙo bayan saƙo, muna ƙoƙari muna zazzaƙulo, muna fiffito da wa'insu wurare ko ɓangarori da suke bayyana rahama da tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarara, sawa'un a cikin aikace-aikacen shi ne ko cikin zattuttukan shi, domin mu samu abin koyi. Ba muna kawo su ba ne domin a yi raha kawai ko a ji tarihi kawai ba, muna kawo su ne domin mu kanmu hisabi, mu tambayi kanmu, shin muna kan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wa'innan ɓangarori ko mun kauce? Idan muna kai, sai mu ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala akan abin da muke kai. Idan kuma muna da rauni, sai mu yi ƙoƙari mu bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin cikan soyayya ga Annabi alaihi salatu wasalam shine ka yi abin da ya ce ka yi, ka hannu daga abin da ya hana ka. Ko da wannan abin bai maka daɗi ba, in dai ya ce ka yi, to ka yi ƙoƙari ka yi. Ko bai maka daɗi ba, in dai kana yi don Allah ne, akwai lokacin da abin zai maka daɗi, ya kasance duk duniya ba abin da ke maka daɗi sai shi. Hakanan duk daɗin abu, idan Annabi sallama ya hana ka, ka yi ƙoƙari ka bari, domin in ka bari kuma ka bari saboda Allah ne, akwai ranan da dole wannan abin duk sanda kake mishi a baya zai zo ya zama ka fi ƙin shi a bisa komi a duniya. Soyayyanka da Annabi ya kasance ya ta zama irin yadda wani mawaƙi ke faɗi: qalat wa qad sa'alat an hali ashiqiha billahi sifhu wala tanqus wala tazidi, faqultu law kana rahnil maut min atashin, faqultu kif an wurudil ma'i lam yaridi. Soyayyarka ta zama irin wannan soyayyar ko sama da ita ma. Wai qalat wa qad sa'alat an hali ashiqiha, yana ba da labari ne, ya ce wai ta ce lokacin da take tambayan yaya masoyinta yake, yaya yake, ya ɗabi'un shi suke, yaya yake sona, take tambayan abokin shi.
Ta ce billahi sifhu wala tanqus wala tazidi, don Allah ka sifanta min yadda yake, kar ka raga kar ka ƙara. Sai shi kuma yake ba ta labari ya ce faƙultu law kana rahnil mauti min atashin. Sai nake ce mata ke wance yadda wane yake ƙaunanki ke son ki, da zai mutu sabidda kishi. Faƙulti ƙif an wuridil ma'i lam yaridi, zai mutu ne sabidda kishi, amma ki ce mishi akul, kar ka taɓa wancan ruwan, to ba zai taɓa ba, ba zai bi hanyar ruwan ba ma balle ya taɓa. To irin wannan soyayya ake son ka yi wa manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ko sama da ita, sama da ita. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka yi, kawai ka ɗauka za ka yi. Abin da ya hana ka, ka bari. Duk daɗin shi ko meye shi ka bari. Dalilin da ya sa muke kawo wa'annan ababen kenan domin mu gudu tare mu tsira tare. Idan ba a manta ba masu kallon mu, mun kasance mun fara magana akan soyayya da rahama irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama game da ƙananan yara. Wa'innan yaran manya ne ko ƙanana? Domin shi dai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yarham saghirana, duk wanda bai ji tausayin na ƙasa da mu ba, ƙaramin mu, wa ya'rif haqqa kabirina, bai san haƙƙin babban mu ba, bai san girman babba ba, baya ganin babba da girma, falaysa minna, ba shi cikin mu, ba shi tare da mu. Kaga mutum yana kan haɗari ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ka tare da shi ko ba ka cikin su. Annabi alaihi salatu wasalam yana son yara kuma yana tausaya musu, yana jin kansu, yana musu rahama. Idan mun kalli rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam musamman da ƙananan yara, abin ban sha'awa ne, abin kuma da ya kamata mu kalla ne duk mu koyi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda karatu ya gabata, yana son yara ƙwarai da gaske, domin har yana karantar da su yadda za su nemi tsarin Allah daga shiɗanu. Idan kuma ba su iya magana ba, shi kan shi yana musu addu'o'in neman tsari daga shiɗanu. Daga cikin addu'o'in da yake ma Alhassan da Alhussein, u'idhu kuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Annabi sallallahu alaihi yana musu wa'innan addu'o'in domin ya kare su daga sharrin shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljannu da duk wani abu mai cutarwa. Annabi sallama saboda so da rahama ga ƙananan yara yake musu haka. Sa'an nan kuma a wancan karatun na yi bayani mai tsawo wurin cewa Annabi alaihi salatu wassalam saboda rahama da tausayin ƙananan yara baya yanke musu wasa idan suna wasa, ko da kuwa shi ake wasan da shi kuma yana cikin sallah, baya yanke musu wasa, balle ya wattake su, balle ya siyo dorina ya aje a masallaci, kamar yadda na yi dogon bayani a wancan satin, ya siyo dorina wai ya aje a masallaci kamar yadda mutanenmu suke yi yanzu. Kuna ba su tsoro game da masallaci, kuna sanyawa su ji ba sa son zuwa masallaci, saboda ya san ya je masallaci dukan shi za a yi. Ko me yasa yaran hujjanku cewa wai suna wasa a masallaci, kun manta ku kuka sanya su su rinka wasa a masallacin, domin ku ne kuka tara su a sahun baya, kun hana su shiga tsakanin manya su yi sallah, kuma alhali sun riga wasu manyan zuwa masallaci, sai a can a tara su a baya, a hana su shiga sahu. To yara sun gaya junansu ba wani babba tsakaninsu, dole su yi wasa. In sun yi wasa kuma wai a ce wai za a rinka dukansu a masallaci. Kaga in kun wata yaranku a masallaci suka lalace, suka je suna shaye-shaye, ko kuka ja. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ake wasan kuma a cikin masallacin, kuma shi ne liman. Yaro ya hau kan shi, ya hau bayan shi yadda ɗayan ku ke hawa kan abin hawan shi, Ya dinga wasa. Annabi sallallahu alaihi ya ƙi yanke mishi wasa sai da ya tabbata ya gama ya sauka. Kuma Annabi sallallahu alaihi yake ce musu, inna ibni hadar tahalani, ɗana wannan shi ya zo ya hauni yadda ɗayan ku ke hawan dabban shi, kuma fakarihtu an a'jilahu hatta yantahi ko yafrag, na ji kyamar kar in mishi gaggawa bai gama wasa ba, in hana in katse mishi wasan shi sai da ya gama tas tukunna sannan na ɗago daga sallan da nake yi. To amma idan limamin unguwanku ya yi haka, ina jin musamman da 'ya'yan shi ko da 'ya'yan jikokin shi, 'ya'yar 'yar shi mace, jikokin shi su yi wasa da shi irin haka, ina jin za a haɗa kwamiti a masallaci a tuɓe shi a liman, a tuɓe shi a liman. Balle a ce wai yana sallah yaro na hannun shi, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah da Umaima 'yar Zainab 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umaima 'yar wurin abin nan, 'yar wurin sahabin shi Rabi ibn Abil As, Abul As ibn Rabi, 'yar sahabin shi Abul As ibn Rabi. Abul As ibn Rabi shine mijin Zainab 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a tsakaninsu sun haifi Umaima. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah da Umaima a hannunsa. In zai yi sujada ya aje ta yi sujada, in zai yi ruku'u ya aje ta yi ruku'u, in ya tashi ya ɗauke ta a jikin shi. In kai ne yaya? In limamin angonku ne yaya? Ai wallahi sai kun cire shi. To shugaban limamai, shugaban masu girma, shugaban masu duk wani matsayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ka kalli yadda yake yi. Saboda haka dole mu yi ƙoƙari mu bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin mu'amala da yara. Suna wasa, kar ka katse musu wasansu, kar ka wattake su, ko da a masallaci ne. Ku sa su a cikin sahu su yi sallah. In kun sa cikin sahu a cikin manya, tsakanin manya ba za su yi wasa ba, amma kun tara su a baya dole su yi wasa. Ka duba hadisin Anas da yake ba mu labari a wancan karatun wancan da ya wuce, na kawo Annabi sallama ya aike shi, ya ce ba za ni ba, daga baya ya je kuma ya tsaya yana wasa a wurin saƙon, bai ma je saƙon ba, suna wasa tare da yara. Annabi sallam bai wattake su ya hana su ba, shi dai da ya aika shi kaɗai Annabi sallam ya je ya samu ya ce to ka tafi inda na aike ka, wuce ka tafi inda na aike ka Anas, wuce ka tafi inda na aike ka. To haka shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam take wurin mu'amala da ƙananan yara sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ɓangarorin rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallama da tausayin shi da ƙananan yara alaihi salatu wassalam, yana koya musu ladubban cin abinci. Kaga farko dai yana cin abinci da yara, ba irin ka ba mai jin kyaman yara, ba za ka ci abinci da yara ba. A'a, shi yana cin abinci tare da yara, kuma yana koya musu ladabin cin abinci. Ya ce ya gulam sammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai yaro, ya kai ɗan ƙaramin yaro, sammillah, in za ka ci abinci ka ce bismillah, wa kul bi yaminik, in za ka ci abinci ka ci abinci da hannun dama, kar ka ci da hagu. Wa kul mimma yalik, ka ci daga gabanka, kar ka rinka ci da gaban ɗan uwanka, ka ci gabanka. Kaga duk wa'innan ladubban cin abinci ne. Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake barin yara, yake koya musu ladubban cin abinci. Haka Annabi alaihi salatu wasalam yana girmama ra'ayin yara ƙanana, yana girmama ra'ayinsu. Baya ce mana yi mun shiru irin yadda muke dube ka da rashin kunya, manya na magana kana sa baki. Ba haka Annabi sallallahu alaihi yake ba. In yaro ma ya ba da ra'ayi, Annabi sallallahu alaihi zai mutunta ra'ayin, ko da ba zai aiki da shi ba, zai mutunta ra'ayin, ya mai da shi mutum. Annabi alaihi salatu wasalam yana zama da yara ya koya musu usuluddin, ya koya musu addini da asillan addinin nan.
Tushe-tushe da tukwasun addinin na Annabi sallama yana koya musu. Ka duba hadisin Ibnu Abbas, yana ɗan ƙaramin yaro, Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mishi usuluddin, ya gaya mishi shari'a. Yana ɗan ƙaramin yaro ya cusa mishi tauhidi. Ya ce, ya gulam inni u'allimuka kalimat. Ya kai ɗan yaro, dukka jifa duk yara ne ƙanana. Inni u'allimuka kalimat, lallai ni zan sanar da kai wa'insu kalmomi da za su yi maka amfani. Ihfazillah yahfazk. Yaro, ka tsara Allah, ka tsara dokar Allah, Allah tabaraka ta'ala zai tsare ka, zai kare ka. Ihfazillah tajidhu tujahak. Ka tsara Allah, ka tsara dokokin Allah, za ka samu Allah a gaba gare ka. Duk inda ka je za ka haɗu da taimakon Allah. Duk inda ka kutsa, Allah tabaraka ta'ala zai kasance tare da kai, shi zai maka jagora, ya kasance tare da kai, ya jibinci al'amuranka. Amma ba za ka samu wannan tagomashin ba, ba za ka samu wannan matsayin ba, sai ka kiyaye, ka bi Allah kuma ka bi dokokin Allah, ka tsare wato addinin Allah. Ya ce mishi idza sa'alta, ƙaramin yaro fa, ɗan ƙarami, Ibnu Abbas yana ɗan ƙaramin yaro, ya ce idza sa'alta fas'alillah. Idan ka tashi roƙo, to Allah kaɗai za ka roƙa bukatarka. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan ka tashi neman taimako, ka nemi taimakon kowa sai Allah. Kaga tauhidi, ɗan ƙaramin yaro Annabi sallallahu alaihi yana kinsa mishi tauhidi, ya dawo bai waigan jama'a, bai waigan abin hannun jama'a. Allah tabaraka ta'ala kawai ya sa a gaba. Idan ya samu abu ya san Allah ne, idan ya rasa abu ya san Allah ne, idan ya tashi neman wani abu ya san Allah kawai zai nufa. Idan ya shiga cikin wata damuwa ko baƙin ciki yana neman taimako, yana neman a kwarin yi mishi, ba zai nufi kowa ba sai Allah. Ya ce mishi wa alam annal ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay. Kuma ya ce mishi ka sani kai yaro, idan da al'umma gaba ɗaya za su taru domin su amfana maka wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad kataba Allahu lak. Ba za su yi amfanar da kai komi ba sai abin da Allah tabaraka ta'ala ya rubuta wannan abin naka ne kuma zai same ka. Walau ijtama'u, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da gaya mishi cewa da dai mutanen za su taru ba sa ƙaunanka, duk duniya sun taru ala an yadurruka bi shay, suna son sai sun cutar da kai, lam yadurruk, ba su isa cuce ka ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaik, sai da abin da Allah tabaraka ta'ala ya rubuta cewa wannan abin zai same ka. In duniya gaba ɗaya za su taru su yi maka makirci, su yi maka zagon ƙasa, su yi maka maƙarƙashiya, su gani sai sun cutar da kai, ba su isa su cutar da kai ba sai da abin da Allah tabaraka ta'ala ya rubuta wannan abin zai same ka kuma zai cuce ka. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce mishi rufi'atul aqlam, alƙaliman ƙaddara da ake rubuta ƙaddaran bayi an riga an ɗauki, an gama rubutu. Wajaffati suhuf, wato fallayen da aka yi rubutun su ma sun bushe, ba zancen gogewa. Duk abin da ya same ka haka Allah ya kaddara maka. Kaga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da wannan ƙaramin yaron, yake sanar da shi usul na addini, yake sanar da shi addini, yake koya mishi tauhidi yana ɗan ƙaramin yaro. Saboda haka mu'amala da yara da tausaya musu da jin kansu da yin rahama gare su shirya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya wajaba da ni da kai da kowa ma ya siffantu da irin wannan sifa. Hadisin idan za mu lura shiƙi biyu ya kawo, wato ɓangarori guda biyu ya kawo. Ɓangaren farko, ɓangaren wato Rahama ga yara ƙanana da tausaya musu. Ɓangare na biyu, mutunta na gaba, manya. Hakika za mu je wannan babin, amma kafin mu je, shi na gaba babba, babba kashi biyu ne. Ko babba a shekaru da matsayi, wannan shi ma babba ne, kuma yana da haƙƙi ka mutunta shi, ga girmama shi. Ba a ce ka walaƙanta shi ko ka sauke mishi matsayi ba saboda ka fi shi matsayi ko ka fi shi dukiya ko ka fi shi ilimi ko ka fi shi wayewa ka raina shi ba. Wannan ba addini ba ne, kuma addini bai maka umarni da haka ba. Addini bai maka umarni da haka ba. Hakanan akwai babba a ilimi, shi ma babba na ilimi wajibi ne ka girmama shi. A wannan babin zan karanta mana hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya, sai mu ciratu zuwa ga hadisai na gaba, saboda magana akan rahama ga manya masu shekaru zai zo insha Allahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna min ijlalillahi ikrami dhi shaibatil muslim. Lallai cikin girmama Allah, girmama Allah ne girmama dhi shaibatil muslim, mutum dattijo musulmi mai furfura. In ka girmama shi, Allah ka girmama. Idan ka wulaƙanta shi, Allah kake son ka wulaƙanta, kuma za ka gamu da Allah. Wa hamilil Qur'an, da mahadacin Qur'ani. Wanda ya haddace Qur'ani shi ma girmama Allah ne girmama shi. Ghairil ghali fihi wal jafi anhu, ba wanda ke wuce wuri a Ƙur'anin ba, wanda ba su fahimci Ƙur'ani ba su karanta Ƙur'ani su yanka musulmi, ko su karanta Ƙur'ani su tata bam a masallaci, ba irin su ba. Walal jafi anhu, ba kuma irin wanda zai watsar da Ƙur'anin, gashin mahadishin Ƙur'ani ba ne, amma in ka kalli ɗabi'un shi, ka kalli rayuwar shi ma ba Ƙur'anin a ciki. A'a, ba wancan ba, ba wannan ba, ɗan tsaka tsakiya, wanda yana yin abin da Ƙur'ani ya yi umarni na ayyukan alkhairi, yana hannuwa daga abin da Ƙur'ani ya yi hani na daga ɗabi'u marasu kyau. Wadda sultan al-muqsit, da kuma shugaba mai adalci. Shi ma girmama shugaba girmama Allah ne. In shugabanka ne, ko da ba jam'iyyar ku ɗaya ba, ba a ce kar a yi adawan siyasa ba, ku yi ta adawan ku ta siyasa, amma a matsayin shi na shugabanka, ko da ba jam'iyyar ku ɗaya ba, a matsayinka na musulmi Ahlus sunna, wajibi ne ka mutunta shugaba. Haramun ne irin abin da wasu mu suke yi na tanaddur, irin wato su ɗauki shugabanni ababen dariya, a yi zane da ƙaton kunni ko da ƙaton kai ko da irin wa'annan irin zane da ake a jaridu ko a irin abin da mawaƙin tawasul al-ijtima'i, irin su Facebook da WhatsApp da sauransu, a rinka zane marasu kyau wai ana siffanta shugabanni, musamman masu adalci musulmi. Haramun ne walakanta su ko muzanta su, ko da kuwa ba jam'iyyar ku ɗaya ba. Idan dai ya zama shugabanka, kai ta adawanka ta siyasa, amma kar ka taɓa hurumin da aka hana ka taɓawa. Dole ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye ababen da Allah tabaraka ta'ala ya hana, kuma girmama shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce girmama Allah ne. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce. Jama'a masu kallon mu, ya kamata daga nan mu tafi hutun rabin lokaci. Zan dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya dawo da mu daga hutun rabin lokacin, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A dakace mu.